Suna da son zuciya wallahi. Na ji wani babban malami a kan zancen siyasa ya ce, in dai kasance lokacin zaɓe ba samu sufi ba da zai a zaɓe shi, shaka sandan izala da kirista a zaɓe kirista. Har yanzu yana maimaita magana. To wannan gangan ne, son zuciya ne. Domin ina da ilimi, ya san ina da ilimi, kuma ya san me yake yi, amma kalman da ya fita bakinsa ya ci karo da nassin Kur'ani da suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dalili kuwa, tahririn da yayi shine dan izala yana zagin waliyansu. To zagi wali'i bai fito da dan izala a cikin addini ba, shi ka kira shi fasiki yadda ka gani dama. Zagi waliyinka wannan ba zai fito da shi a cikin addini ba, zai madda dan izala in mai zaga zai madda shi ya zama fasiki. Amma baka da dalili kai ka ce da shi kafiri, ko da shi ya kafirta ka, shi ka bar shi da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ba wanda wa'in zaka ce shi kafiri ne. To amma ni da kai da Qur'anin da ka haddace ya nuna cewa kirista kafiri ne, ka san da wannan. Kuma shi ka zo ka ce ka doke shi saboda shi dan izala laifinsa ya zagi Shehu Abuka, Shehu ya zagi shehunne. To Allah da kansa ya ce Kirista sun zage shi, ba wali aka zaga ba. Allah yake cewa an zage ni, an ce ina da da. Ina nawaninka, ina fahimtan ka yake? Wanda ya zagi shehunka da wanda Allah da kansa ya ce ya zage shi, shi ka fifita wanda ya zagi shehunka ka kore shi, shi ka rungume wanda Allah da kansa ya ce ya zage ni. Haba jama'a, akwai son zuciya da kai wannan? To duk irin waɗannan shi ne tashi hankali, kuma ƙarshen zamanin kenan. To amma akwai sufaye na rabbaniyun, akwai sufaye na Allah wanda sun san me suke yi. Khalifa namu a nan Kur'ani a kansa yake, ba zai faɗa wannan maganar ba. Khalifa Isa Karabi ba zai faɗa wannan ba. Matasa sufaye masu tsoron Allah ba za su faɗa wannan maganar ba. Sun san sun faɗa Allah yana jiran su, amma wanda bai san Allah yana jiran sa ba zai iya faɗa wannan magana. Haka ne sake gwara kai, ya ce su da 'yan shi'a za su yi maja, za su yi maja saboda mai suna son manzan, suna son ahal baiti. Dan izala baya son ahal baiti. Awa mala, da kana da tunani kaɗan, ka kwance ne da ka koma kaɗan. Ba kowane dan izala ke zagi wali ka ba, ba haka ke zagi mutum da ya mutu ba, ba haka ba ne a karon kallawo. To kaddara wanda ya zaga, wanda ya zaga Sayyidina Bakar da Umar da Nana Aishatu, iyali manzon Allah. Nana Aishatu wanda ba yanda za a yi mamanka ne, shi da ka fito a cikin millan musulunci, shi ka daina. Da Sayyidina Bakar wanda shine awwal farko wanda ya iman da manzon Allah, ya zage shi, ya ce kafiri ne. Da Umar da wanda ya zo ya zage walinka, daidai suke ne? Shi ka yi maja wanda ya zage Abubakar da Umar, ka zo ka hada kai da wanda ya zaga wannan, kuma ka zo wai an zage waliyinka. To waliyinka shi ya faɗa, ya ce da an garman doki, kura an garman doki a cikin fage yaki ya fi kowane irin wali. In ji waliyinka, in ji wanda kake son sa, ba manganarsa ba ne, manganarka na ajihunka. Ka ji tsoron Allah, saboda rayuwanka ya ji ƙarshe, ka faɗa kalmomin da za su cece ka shiga aljanna.